نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له.
Duka masu gafara. Fantalaka ala wajhihi, shikenan kawai sai ya ciratu da huska ta a wurin, ma'ana kawai sai ya bar wurin duka. Kace sai Uwaisu ya tashi daga wannan gari, kawai ya canza wani gari da mutane ban sani ba, saboda kaga yanzu mutane na tawo cincirin da suna cewa roƙa masu gafara, kaga abin yayi yawa. Wa fi riwayatin li Muslim aidan, a wata riwaya da har yanzu dai ta Muslim din, an Usair ibn Jabir, daga Usair dan Jabir, wancan din dai mai ruwaya ta farko, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna ahla Kufa wafadu ala Umar radiyallahu an. Mutanen Kufa sun aiko da tawaga, sun aiko da tawaga ga Umar ɗan Khattab, tawagar da za ta taimaka wurin jihadi. Wa fihim rajulun, daga cikinsu akwai wani mutum, mimman kana yaskar Uwais, wanda yake ma Uwais izgili. Wato cikinsu akwai wani mutum wanda shi kuma yana ta suka Uwais, yana ta suka shi. To shikenan, faƙala Umar, sai Umar ɗan Khattab ya ce, hal hahuna ahadun minal qaraniyin? Shin daga nan cikinku akwai wani mutum wanda ya zo daga qaraniyin, ma'ana tsakanin waɗannan garuruwan guda biyu wanda manzon Allah ya ce Uwais zai zo daga nan, daga Murad, daga Ƙarni? To akwai wani mutum wanda ya zo daga waɗannan garuruwan guda biyu, ko daga Murad ko daga Ƙarni, wanda zai iya fahimtar abin da zai faɗi mashi? Faja a zalikar rajul, sai wannan mutumin ya zo wurin Umar ɗan Khattab. Faƙala Umar, sai Umar ya ce mashi, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kada ƙala, haƙiƙa ya ce, inna rajulan ya'tikum min al-Yaman, lalle wani mutum zai zo maku daga Yaman, yuqalu lahu Uwais, ana ce masa Uwais, la yada'u bil Yaman ghayra ummin lahu, bai bar kowa ba a Yaman in ban da mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ce kadai, bai da kowa. Kada kana bihi bayad, kada kana bihi bayadun, ya kasance yana da kuturta. To amma dai ita wannan kuturtar, daga nan malamai suka ce albayad ba irin wancan kuturtar ba ce ba mai muni din, mai saukin ce wanda ba ta datse hannaye, ba ta kwaɓe mutum da yawa, irin ta ce ya yi. To ya ce hakika ya kasance yana da wannan kuturta ɗin mai sauƙi. Kada kana bihi bayadun, fada Allah ta'ala, sai roƙi Allah Maɗaukakin sarki, fa azhabahu anhu, sai Allah ya tafiyar masa da ita. Ma'ana yana da wannan farar kuturtar, ko a ce mai sauƙi, sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya warkar da shi. Illa mawdi'ad dirhami, ko kuma illa mawdi'ad dinar, sai wa wani ɗan wuri Kamar dirhami guda ko dinari guda, awun dirham ko kuma dirhami guda. Fa mallaki yahu minkum, duk wanda ya gamu da shi, manzo Allah ya ce falyastaghfir lakum, to ya nemi ya roƙa masa gafara. Duk wanda ya gamu da shi, to roƙi ya roƙa mashi gafara. Wa fi riwayatin lahu an Umar, a wata riwayar tashi daga Umar radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yarda, ya ce inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna khairat tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais. Lalle mafi alkhairin tabi'ai shine wani mutum da ake ce ma Uwais. Walahu walidatun, yana da mahaifiya. Wa kana bihi bayadun, ya kasance yana da kuturta mai sauƙi ko fara. Famun ruhu falyastaghfir lakum, ku umarce shi, ku umarce shi ya roƙa muku gafara. Ma'ana idan kun haɗu da shi, to ku umarce shi ya roƙa muku gafara. Shi ne famun ruhu falyastaghfir lakum. To malam ya ce ƙauluhu a gabara unnas, faɗinsa cewa gabara unnas bi fata ghaili al-mu'jama, da yi ma ghailun fata ga wanda aka yi maɗigo, wa iskanil ba, sannan kuma bawon a mata sukuli. Ita kuma bawon a mata sukuli, wa bil maddi, sannan kuma sai a yi ja. Wahum fuqara'uhum, su ne wato fakiransu ko talakawa. Wasu alikuhum, sannan waɗanda suke neman a taimaka masu, a agaza masu, su ne sa'alik. Wa man la yu'rafu ailahu min akhlaqihim, sannan kuma da wanda ba a ganin idan saurin cuɗanya da mutane, su ne waɗancan gabara'un nas, wanda ba ka ganin cikin hada-hada ta mutane, galibi yakan ɗan ƙaurace. Wal amdad kuma da aka ce jam'u madadin, jam'i ne na madad. Wa humul a'wan, su ne mataimaka. Wan nasiruna, su ne wanda yake taimako. Allazina kanu yamudduna almuslimina fil jihadi, su ne wanda suka kasance suna taimakon musulmai a wurin jihadi. To wannan hadisin kamar da muka karanta shi a satin da ya gabata, mun ɗan yi maganganu kaɗan daga cikin shi saboda wani ɓangare da muka karanta. Kamar da muke gani, babin dama yana magana ne akan ziyaratu ahlul khair, wato kai ma ma'abuta alkhairi ziyara, wa mujalisatihim, da kuma zama tare da su, ka zauna tare da su ko ka kai masu ziyara, ko ka roƙi ka kai masu ziyara ko su su kama. Ma'ana ka roƙe su su kama ka ziyara, ko kuma ka roƙa su ka kai masu. To a cikin wannan hadisin za mu ga halaccin neman gafara ga wani Allah wanda Allah ya ba wata falala ta musamman. Duk da cewa Umar ɗan Khattab babu tantama cewa ya fi Uwais falala, domin shi Uwais tabi'i ne, bai ga manzon Allah ba shi Uwais, amma kuma ga sahabbai yana ta tarayya da su. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a lokacin da manzon Allah bai gan shi ba.
Amma ya ambace shi, ya ce mafi alkhairin tabi'i cikin tabi'ai shine Uwais. Idan kun samu dama kuka haɗu da shi, to ku roƙe shi ya roƙa muku gafara Allah. Wannan ko shakka babu yana nuna falala ta wannan Uwais ɗin, yana nuna shi mutum ne na ƙwarai, tunda har manzon Allah ya ambace shi kuma bai gan shi ba. Ka san duk abin da manzon Allah ya haɗi to wahayi ne, Allah ne ya gaya mai shi, don manzon Allah bai gan shi bai san shi ba. To ya haka ya san shi? Kaga gaya mai akai, Allah ya faɗa mai. Wannan yana nuna farko, yana nuna mu'jizar manzon Allah wanda yake nuna gaskiyar annabtar shi, tunda shi dai bai taɓa ganin Uwaisu ba, amma kuma ya ba da labarin shi da duk bayan ta yake da siffar shi ba da ya ba da kuma haka take. To wannan yana nuna yadda gaskiyar annabtar manzon Allah take. Sannan abu na biyu, yana nuna falalar shi Uwais din. Idan har manzon Allah ya ce wane mutumin kirki ne, to shi wannan mutumin babu tantama ya zama mutumin kirki, domin shaida ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai baka da shaida ka a duniya, to bayan Allah ake da manzon Allah. Idan Allah ya ce kai mutumin kirki ne, to ko duk duniyar za ta ce kai ba da kirki ba ne ba, to wannan aikin banza ne. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi ya ce mutanen ƙwarai ne. Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To in duniya za ta zo ta ce ba mutanen kirki ba ne ba, to ai duniya ba ta kai ƙarfin hujja ta Allah ba maɗaukakin sarki. Shi yasa 'yan Shi'a abubuwan da suke faɗi dangane da sahabbai wahalar banza suke yi, bai rage darajar sahabi ko ɗaya, saboda Allah ya riga ya wanke su. To a yau kuma idan aka samu wani mutum da maza Allah ya ambaci alkhairin shi, ya ambaci kirki shi, ya ba da shaidar shi, to idan kuma duniya za ta zo ta ce mai da kirki, to ya zama aikin banza. Da haka yana daga cikin falala ta Uwais shi ne maza Allah ne ya ambace shi, kuma har ya ce in kun gamu da shi ya roƙa muku gafara, ya muku addu'a. To wannan yana nuna falala da shi Uwais yake da ita. Sannan abu na uku, wannan hadisa yana nuna mana yadda sahabbai suke gasgata maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai idan dai manzo Allah ya faɗi magana, to suna riƙe ta su gasgata, su ɗauke ta da muhimmanci. Abin da yake nuna mana wannan shine yadda Umar ɗan Khattab ya ta neman ya gane ina Uwais yake. Shi ya san tun da dai manzo Allah ya ce ya ambaci wannan mutumin da kuma siffar shi, ya tabbata har ga Allah sai ya same shi. To kuma haka kuma ya yi ta neman shi din, kuma ya dace da shi. Kaga gasgatawa ta sa ma ya ta neman shi kuma ya dace da shi, kuma da ya dace da shi kuma ya karanta mashi hadisin manzo Allah yadda manzo Allah ya faɗa. To tabbas wannan yana nuna yadda sahabbai suka gasgata manzo Allah da kuma duk abin da ya faɗa, to ba su tantama, sun gasgata shi 100%. Abu na huɗu ƙarƙashin wannan hadisin, yana nuna yadda tawali'u na sahabbai. Umar ɗan Khattab ko shakka babu ya yi Uwais falala, domin Uwais falalar shi aka faɗi, amma shi Umar ɗan Khattab shi an ba ce ɗan aljanna ne tun nan duniya, maza Allah ya faɗa. Kaga ai ƙarshen falala kenan. Sannan Umar ɗan Khattab, idan ka cire sai na Abubakar cikin wani al'umma, ba wanda ya kai sai na Abubakar falala, wai sai na Umar falala. Da haka Uwais duk da wannan falala tashi bai kai sai na Umar ba, amma kuna ganin duk da haka kuma tawadu, kaskantar da kai na sahabbai, amma Umar ɗan Khattab ya dawo yana cewa ya roƙa mashi gafara Allah. Wannan Uwais ɗin wanda bai kai shi falala ba.
Kun ga Uwais ne ya kamata ya nemi Umar ya roƙa mashi gafara, ba shi Uwais ba. To amma tare da haka, yadda manzo Allah ya ambaci falalar shi, to kuma a haka din sai na Umar ya kaskantar da kanshi, ya zama mai tawali'u, ya ce to ka roƙa mana gafara, ka yi min addu'a. Kuma haka Uwais kuma yi mai addu'a din. Wannan ko shakka babu yana nuna sahabbai suna da kaskantar da kansu, ba su da girman kai. Da nan sai ya ce haba, to ni kamar ni Umar wanda ya zo bai gama za Allah ba, bai kai ni falala ba. Kuma gaskiya ce, amma tare da haka bai ce haka ba, ya zama mai tawali'u, ya nemi ya roƙa mai gafara, kuma ya roƙa mai gafara. Sannan abu na biyar ƙarƙashin wannan hadisin, shi kuma Uwais yadda zuhudin shi yake da duniya, da nisantar duniya kwata-kwata. Abin da ya nuna mana wannan shine bayan ya roƙa ma Umar gafara, to kuma sai Umar ɗan Khattab ya so ya rubuta mashi takarda zuwa gwamnan Kufa, amma bai amsa ba. Ya ce a da ya zama cikin talakawa ya mu alkhairi, ba ni da wannan bukatai. Shi Umar yana ganin tun da yana da wannan falalar, bari ya mai wani tagomashi, gwamna ya san da zuwan shi a mai a karrama shi. Idan shugaban kasa ya rubuta takarda ya baka zuwa gwamna, ai kaga dole a karrama ka. To amma tare da haka wayansu ya ƙi yadda, ya ce a bai da wannan buƙatar kwata-kwata, shi ya san ya zalla cikin talakawa yan uwan shi. Kaga wannan yana nuna zuhudinsu da gudun duniyarsu, ba duniya ce gabansu ba. To kuma tabbas wannan mutumin yadda ka ji manzo Allah ya ambace shi, kai ka san cewa ba mutum ne wanda ya ɗauki duniya da wani abu ba. Wannan ba na daga cikin abin da Allah ya ɗaga darajar shi ɗin, cewa ya yi watsi da duniya, bai damu da ita ba. Kun ga bai amshi wannan takarda ko da Umar ya so ya rubuta ya bashi ba, shi bai amshi wannan ba. Ya yadda ya zanna cikin yan uwan shi talaka su hudda su, yana hudda shi. To amma a yau dai da wuya ka samu wani da za a ce ga takarda a kai ma gwamna daga wurin shugaban kasa ya ce shi bai da buƙata, ko da cikin malamai ne zai amsa, ya je ya kai ma gwamna, kuma gwamna ya karrama shi kuma ya amsa. Amma wannan yana nuna ma waɗannan mutanen su zuhudun su, su sun nisanci duniya kwata-kwata, ba ruwansu da ita, kuma da gaske suke yi, ba wai da gangan ba. Kuma ba wai su waɗancan waɗanda suka taɓo lokacin sahabbai suka gansu ba, wala har a yau akwai mutane da suke da zuhudu da gudun duniya har yanzu. Ai mutanen ƙwarai ba su ƙarewa, sai dai a ce sun yi ƙaranci ba kamar can baya ba. Amma har a yau yadda duk aka lalace sai ka ce ka aiwa na gaskiya muna tsammanin layin nan ba kamar shi. Idan kasuwa ne ba ka ji an ce to ai gaskiya mu dai kasuwar nan ba kamar wani wurin amana. Kaga kenan ba a cewa kwata-kwata duk an lalace ba sauran mutanen ƙwarai, sai dai a ce sun yi karanci ba kamar baya ba. To da haka wannan yana nuna mana cewa Uwais wato mutum ne wanda bai damu da duniya ba. Sannan kuma abin da zai ƙara nuna mana bai damu da duniya ba, mutumin da ya zo a shekarar ta zo wanda shi Uwais ɗin ba su haɗu da Umar ba. To da ya tambayi wannan mutumin da ya zo daga garinsu, ya ce ya baro shi ba a cikin wani gidan shi ya ruguje. Kaga da yana da iko ai gidan shi ba zai ruguje ba, zai gyara. Kuma haka ɗin ya rayu. Su waɗannan mutanen sun fahimci duniya kuma suka ƙyale duniya, sai suka yi rayuwa mai kyau, ba su ba kansu wahala ba. Shi yasa wanda ya fuskanci duniya a yau cewa sai ya tara kuma ko ta halin kaka, to shi ne wanda ke shan wahala a cikin rayuwar shi. Kuma har abada za ka ji shi bai wadatu ba, kullum shi so yake tara, gani yake bai da kokwabo. To shi sa wanda ya ƙyale wannan duniyar to sai ya zauna lahiya da kanshi. Da haka Uwais alau ya nuna mana mutum ne mai zuhudu, mutum ne wanda bai kula da duniya ba. Sannan kuma abu na shida da za mu ƙara fahimta ƙarƙashin wannan hadisin har a yau shine wato yadda duk mutum ya yi abu, siffar da manzan Allah ya ba da ta Uwais dukkanta an waɗi ma Uwais ita, kuma akwai abin da ba zai so shi ba a wani. Ai Ko sata kai ka bari aka ce kai da ka taɓa kai ɓarawo ne, sai ka tuba, ai ba ka jin daɗi. Amma duk da haka aka ce da kana da kuturta sai ka warke, ya ce ƙwarai ka. Kaga duk waɗannan siffofin da aka ba da nashi ne, bai yi kanin su. Ya gaskata wannan. To shi kan shi gaskata wannan da ya yi ya nuna gaskiyar da yake da ita, mutum ne mai gaskiya kuma wanda baya ɓoyen ko ma mene ne, inda ya tabbata da gaskiya zai waɗe shi. Kaga bayan zuhudin shi kuma mutum ne wanda yake mai gaskiya. Idan da ya so ya ce a sai ya ɓoye wani abu, to amma ina, saboda Allah ya sanya shi mutum ne mai gaskiya, sai ya tabbatar da gaskiyar da aka faɗa wanda manzon Allah ya faɗa nan. Dama kuma ita gaskiya, manzon Allah ya ce mutum ba zai doge ba akan gaskiya face sai Allah ya shirya da shi akan hanyar aljanna. Da haka Uwais ya nuna cewa mutum ne wanda yake mai gaskiya a cikin al'amuran shi. Sannan abu na bakwai da za mu ƙara fahimta ƙarƙashin wannan hadisin, shi Uwais akwai ikhlasi cikin sha'anin shi. Abin da ya nuna mamu wannan shi ne lokacin da mutane suka fara yawa wurin ya roƙa masu gafara, sai ba ya tashi ya bar garin kwata-kwata, ba a san kuma inda ya ba. Yanzu a yau baka ga wanda suke bayan mawarki na ƙarya ba, sun yi mawarki da maza Allah sai a ta cinciro do gidansu, kuma ƙarya wasu ke ba, asalin ba za ka ga wasu ƙarya suke. Sai ka ji an ce ai ta mawarki ta ga maza Allah ya ba ta kaza, ya ce ta riƙa badawa. Kawai sai ga ana layi gidan ta zama sayyada, shikenan. Wai kawai da kayan mawarki da maza Allah kai ka zama cikin iyalan maza Allah. Wa ya ce haka? Haka kawai. To shi Uwais ma abin shi gaskiya ne. Manzo Allah ne ya ce wanda duk ya haɗu da shi ya nemi ya roƙa mai gafara. Kun ga manzo Allah ne ya faɗi wannan, kuma aka gaya mashi. To amma lokacin da mutane suka fara yawa, to kawai ba sai ya ɓace, sai kawai ya tashi ya bar garin kwata-kwata, kuma ya ƙi gaya mutane yadda yake. Sai ya ta inda labarin shi bai je ba, inda zai zama shi lahiya. Yanzu in yau ne wani malami ya samu wannan tagomashin ana cincirin do gidan shi, to ai kaga sai ya mai da abin sana'a da koko. Waɗannan da kuka ji suna cewa sun yi mawarki da manzo Allah tana ba da wani abu, ai kuɗi suke samu. Duk ta je za ta je da wani abu ta bata, ƙarshe sai ka ga ita yanzu ta zama ta kimtsa. Kuma duk wannan ku ƙarya ce. Yawai in kayi mawarki da manzo Allah, to sai kuma ai aka ce kuma ka zama mai kai. Ba inda aka ce dan kayi mawarki da manzo Allah ka tattara mutane kai ta ba su wani ruwa suna sha su warke, ba wanda ya ce kai haka, ba wanda ya ce kai haka. Ba wa'anda suka yi mawarki da manzo Allah sai sahabbai. Saboda sahabbai su suka yi tare da manzo Allah, su za su yi mawarki da manzo Allah, kuma mawarki na gaskiya. A yau kau da yawa za ka ji wasu yi mawarki da manzo Allah ƙarya ma suke wallahi. Sannan kuma idan mutum ya mawarki da manzo Allah, ƙa'ida ke akwai. Manzo Allah ya faɗa cewa duk wanda ya mawarki da ni to shedan baya kama da ni. To amma kuma idan kai mawarki da manzo Allah kace kai mawarki ka ga manzo Allah, sai a taya a zallar da kai, sai a ce ya mawarki yake, babu siffar ta manzo Allah. Idan ka ce ka ga wani ya zo maka wani dogo fari, sai a ce to ƙarya kake, ba manzo Allah ba ne. Sai ka ce a ɗan gajere ne, ce ƙarya kake. Ka ce a wallahi wani ne mai ƙiba ba nan ƙosashe mai ƙiba, ce ƙarya kake, ba maza Allah ba ne. Shi maza Allah siffar shi akwai ta cikin Shama'ilul Muhammadiyya. Duk wanda ya zo ya ce ya yi mulki da maza Allah, aka ce a zallar da shi ya ba da siffofin da ya ga maza Allah. Idan sun dace da wannan siffofin na maza Allah, to maza Allah ne ya gani. Idan kau ba su dace da wannan siffofin ba, to sai a ce to ba maza Allah ne ka ƙarya kake, kawai tashi kama mutane wuri. Shi yasa shi maza Allah ba dogo ba ne ba zaraf haka a ce mashi dogo kai tsaye, ko maza Allah ba gajere ba ne ba ɗan Kudus. Maza Allah bai da ƙiba Katuwar kiba kuma dan manzo Allah ba siriri ba ne ba. Manzo Allah ƙawahun shi sun sha babban da irin ƙawahun, ma'ana bai da wannan ramin na ƙawa, shi cike yake. Kaga dukkan muna da wannan ramin na ƙawa na nan ko? To shi manzo Allah bai da shi. Idan da manzo Allah zai yi sawu, za ga ƙawar shi cikakka, ba wani magana wani gurbi wani da ya lotsa, shi kawai shi cikakka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce sahabbai saboda kwarjinin shi, in sun kalle shi ba su iya haɗa ido da shi. Manzo Allah fari ne, ba kuma fari ba wanda ya zaƙe. Manzo Allah yana da gashin kai, gashin shi har ya zubo kamar gashin mace, saboda kun san Laraba akwai masu irin wannan gashin. Za ga namiji amma yana da gashi har ya zubo. To haka manzo Allah yake. To in ka ce ka yi mafarki da manzo Allah, to sai a ce to ka so to ka faɗi siffar shi. Sai ka ce eh, gaskiya na yi mafarki da wani wanda shi ba dogo ba ne kuma shi ba gajere ba ne. Ce to siffar shi kenan. Sannan kuma shi fari ne amma ba farin bai ciza ba. Eh, shi haka yake. To amma kuma yana sanye da alkyabba har tana jan ƙasa. Ce a ce to ƙarya kake, ai manzo Allah kayan shi ba su jan ƙasa. Ina ba ta mun gane siffar manzo Allah in ka ba da ta, to su malamai sun san siffar manzo Allah da ka ba da, haka za ka gan shi a cikin mafarki. Manzo Allah ce duk wanda ya mafarki dalil da waɗannan siffofin nawa, to ni ne ya gani, shedan bai siffa bai iya kamancece na da. To amma a yau sai kawai mutum ya zo ya karya ya ce wa ya yi mafarki da manzo Allah. To idan ka yi mafarki, a zallar da kai ka faɗi siffofin da ka ga manzo Allah. Ai dai yanzu kai baka yi rayuwa da manzo Allah ba ko? Idan ka faɗi siffar shi da ka gani kuma ta dace da siffar shi, a ce to shi ne ka gani. Amma a yau wani ma bai ma iya faɗin siffofin da ya ga manzo Allah, sai ya kama kama kama, a dai gaskiya na ga wani mutum mai ƙarfi. To dama kai ka suka ce manzo Allah bai da ƙarfi, dole ka ce mai ƙarfi. Kun ga an taɓa zallar da wani mutum da ya warki da manzo Allah, wai zai ba da misalin shi, ya ce shi ya yi warki da wani mutum jarumi. To kaga ai dole ka ce kai ka suka ce manzo Allah ba jarumi ba ne ba, wai jarumi ka karfa, kuma yana tahiya ya gan shi ya wulga cikin fararen kaya. Wai duk wasu abubuwa ne yake kawo na dubara. To su wasu da za a ruɗa sai su ce kai ƙwarai kai, wannan shi ne ka gani, gaskiya Allah ya taimake ka. Sannan kuma wai sai a ce in ka mulki da maza Allah shikenan kamar ka zama dan aljanna. Wa ya ce haka? Ba wani nasin da ya nuna dan layi mulki da maza Allah zama dan aljanna, ba wani nasin da ya nuna haka. Yin mafarki da maza Allah ba shiga aljanna ba ne ba. A yo ai ba mafarki ba, wasu ba sun ga maza Allah kuru-kuru kuma ya wuta ne koko. Ai akwai kafirai da suka yi lokaci da maza Allah ba su ga maza Allah ba, su Abu Jahl, su Abu Lahab, su Utuba, su Shaiba, duk waɗannan manyan kafirai duk sun ga maza Allah da idanunsu. Amma da Allah sun shiga aljanna? Kafirai ne. Da haka dan ka ga manzo Allah ba shi ke nuna cewa za ka shiga aljanna ba, sai ka yi imani da shi. To kaga har a yau din idan da za ka yi mafarki da manzo Allah kuma kana yin abubuwan da sun saba mana manzo Allah, har yanzu bai baka da dalili da za a ce kuma za ka shiga aljanna, baka dalili. Da haka mafarki da manzo Allah ba shi ba ne ke nuna alama za ka shiga aljanna. Abin da ke nuna alamar shiga aljanna shine biyayya ga manzo Allah din, shine ke nuna shigar ka aljanna. Amma kana ta yin abin da ka ga dama dan ka ce ka yi mafarki da manzo Allah, wani ma za a gan shi dan duniya ne cikakke, wa ya yi mafarki da manzo Allah. Wallahi ni na ga wani mutum, na ga wata yarinya wai ita ta yi mafarki da manzo Allah, duk cikin unguwar duk inda ta ga dama ta shiga, kawai ta shiga gida to murna ake, ta hau gado to shikenan alhamdulillah, za a taɓa mai gidan murna. Wannan ɗaukewa ce ta ƙwaƙwalwa, Allah sa mu dace. Da haka abu na ƙarshe daga cikin wannan hadisi wanda malamai ke waɗi shine, shin ya halatta ka ce ma wani ya roƙa ma gafara ko ya maka addu'a? Suka ce a nan wurin Idan nassi ya tabbatar da al'amari to ya halatta. Kun ga shi Uwais ai nassi ne ya tabbatar da al'amarin ko? To ya halatta ka ce roƙa mun gafara tunda nassi ne ya tabbatar da wannan. Shi ma Umar ɗan Khattab nassi ya bi ya ce roƙa mun gafara, to wannan ya halatta. Su malamai suka ce to ya halatta idan nassi ya tabbatar da wannan. Da haka wannan yana nuna falala da Uwais yake da ita, da kuma yadda sahabbai suke da ƙoƙari wajen bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka dai wannan ko shakka babu yana nuna babun dama yana magana kan falala ta ma'abuta alkhairi, to Uwais na daga ciki. Hadisi na gaba ina jin sai mu ida. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda ya ce ista'dantu annabiyya sallallahu alaihi wasallam fil umrati, na nemi izinin in je in yi umara a wurin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Fa azina li, sai ya mana izini. Wa qala, sai ya ce mani la tansana ya ukhayya, kada ka manta da mu ya dan uwanmu, kada ka manta da mu ya dan uwana, min du'a'ika, daga addu'arka, wato kar ka manta da mu da addu'arka. Nan manzon Allah ne yake ce ma Umar dan Khattab. Fa qala kalimatan ma yasurruni annani bi had-dunya, sai ya ce wata kalma ce wato wata take faranta man rai fiye da duniya. Ma'ana kamar ka ce wata kalma ce da manzon Allah ya ambata ta fi farin ciki a wurina fiye da a ce an bani duniya baki ɗaya. Umar yake cewa. Wa fi ruwayatin qala, a wata ruwaya ya ce ashrikna ya ukhayya fi du'aik, ka haɗa mu ko ka tarayya da mu cikin addu'a ka ya ɗan uwana. Hadisun sahihun rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi ya ce ingantacce ne, Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi, wa qala hadisun hasanun sahih, ya ce kuma hadisi ne mai kyau ingantacce. To sai dai hadisin gaskiya da'ifi ne, bai inganta ba. Malamai suka ce hadisin ya tabbata a cikin Abu Dawud Sunan da kuma Tirmidhi da Ibn Majah ma duka ya tabbata, amma kuma a wuraren duka hadisin wato malamai sun ce hadisi na da'ifi. Da haka wannan ibarai ta cewa ka sa mu cikin addu'a, wala imon addu'a, wasu malamai dama a hadisin sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. To hadisin dai da ya zo yanzu, wannan hadisin shi hadisi ne da'ifi. Ka ce wala imon addu'a, ka sa mu cikin addu'a kawai ka ce mai. Wasu malamai mutlukan suka ce bai halatta ba kawai, ba wani dalili. To amma akwai hadisai da ke nuna cewa ai wani na zuwa ya ce ai mu addu'a kaza, ya ce manzon Allah. Malamai suka ce idan nassi ne ya nuna yin haka to babu laifi. Yanzu shi manzon Allah da aka zo aka ce yi mu addu'a, shi manzon Allah ai shari'a ne shi karan kanshi. Amma wale kawai wani ya zo ya ce wale ima addu'a, wasu malamai suna ganin bai ba halatta ba, kawai ka yi da kanka kawai. Amma kawai zo ce wani ima addu'a, wasu sun ce bai halatta ba. Wasu kuma suka ce saboda tasahuli suka ce babu laifi, musamman abin da ya shahi al'umma. Suka ce addu'a sai in ta shahi mutane baki ɗaya. Yi mama addu'a kamar ruwan sama, kaga ya shahi al'umma. A fari ake ciki, Allah ya kamar rangwame, ya shahi al'umma. A tashin hankali, Allah ya kawo zaman lahiya, wannan duk kaga duk al'umma ne. Amma wata buƙata ta ni kadai in ce kawai wani ima addu'a, to wasu malamai na ganin cewa ba wani nassin da ya nuna a yi haka, ba za a yi haka ba. Haka wasu malamai suka ce cewa bai halatta ba a yi haka saboda ba wani nassi ƙarar da ya nuna haka, kuma sahabbai ba su san suna irin wannan ba. Kawai wani ya zo ya ce wani ima addu'a ko wani ima addu'a, kawai ka yi da kanka.
Amma ba laihi ba ne ba ni illa ba wani addu'a, ba laihi ba ne, ba laihi ba ne. Amma dai wai mu ɗauki abin cewa in zo in ce wani ima addu'a, shi wani ya ce wani ima addu'a, wannan babu nassi da ya tabbata ala ya haka. Shi ne abin da malamai ke magana, ba wannan nassi karar da ya tabbatar da wannan. Shi wannan hadisin da wasu ke hujja da shi hadisi ne da'ifi kamar yadda muka gani, wallahu a'lam. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, gabla dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce, kana nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru Quba. Manzo Allah ya kasance yana ziyara, yana kai ziyara a makabarta ta Quba, rakiban wa bashiyan, yana bisa abin hawa kuma yana zuwa ƙasa. Fa yusalli fihi rak'ataini, sai ya salla raka'a biyu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya ati masjid Quba, yana zuwa masallacin Quba kullu sabtin, dukkanin ranar Asabar, rakiban wa mashiyan, yana zuwa musu abin hawa kuma yana zuwa ƙasa. Wa kana Ibn Umar yaf'aluhu, Abdullah dan Umar shi ma yana yin haka. Kun ga waɗannan su ne dama wato matasan sunna a lokacin sahabbai. Shi Abdullah dan Umar duk abin da manzon Allah ya inda ya gani to sai ya yi shi. Shi kawai ba maganar cewa ko shi wannan abin kila ya gushe ko kuma dalilin yin shi, in dai manzon Allah ya yi shi ya gani da idan shi, in dai ba wani kususiya wace ta shi kadai, to sai Abdullah dan Umar ya yi. An ce akwai wata hanya daga Madina da ake zuwa Makka, manzo Allah ya kasance yana bin hanyar. To akwai wata bishiya da manzo Allah in zai wuce ta ɗanyo ƙasa, ta nan manzo Allah ke bi yana ɗan duka. To Abdullah dan Umar ta nan yake bi shi ma. Aka ce har sai da aka sare bishiyar, amma Abdullah dan Umar sai ya bi ta wurin, kuma ya zo sai ya ɗan duka duk da ba bishiyar. Ce me yasa kake haka? Ya ce to ai nan manzo Allah ya bi kuma haka yake. Ce to ai yanzu ba bishiyar. Ya ce a, ya ce tun da dai manzo Allah ya duka ko ba bishiyar shi sai ya duka kawai. Wannan kun ga tsananin biyayya ga manzon Allah kenan, haka sahabbai suke. To da haka shi ma Abdullahi dan Umar ya kasance yana ziyarar Quba, ya je kuma ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'a. To wannan kun ga wurare ne na alkhairi, ziyarar su yana da kyau. To ita kuma ziyarar makabarta ma nassi ke akwai cewa a riƙa zuwa makabarta ana ziyara, wannan ba laifi ba ne ba, daidai ne. Da aka yi halatta musulmi ya je ya ziyarci makabartar da ke garinsu. To ita kuma Quba, shi yasa ma'aikata ko mahajjata in sun je wuraren nan wanda maza Allah ya kan je, to kuma mahajjata in sun samu dama akan kai su waɗannan wuraren su yi ziyara, su aikata irin yadda maza Allah ya yi, saboda neman tabaraki ga wannan aiki da manzon Allah ya yi. Da haka ya halatta wanda Allah ya ba dama shi ma ya je kai ziyara wannan makabarta ta Quba ko masallaci na Quba, ya je bayan ya kai ziyara wurin ya masa addu'a, kuma sai ya je sallah raka'a. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, Allah ya sa mu dace. To wannan babin ya kare, babi da ke magana kan ziyarar mutane na ƙwarai da kuma wurare na alkhairi. Abinda za mu karanta in Allah ya kai mu sati mai zuwa shine babu fadli hubbi fillahi wal hatha alaihi wa ilamin rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamu. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa idan Allah ya ba mu dama, to za mu karanta ko za mu fara karatu a ƙarƙashin wannan babi na 46 insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi gafarta mana. Hali da wurare suke ciki sassa na wannan jiha tamu ko ƙasa baki ɗaya da ake fama da ta'addanci ko kashe-kashen mutane, muna roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a waɗannan wurare. Sannan kuma waɗannan 'yan ta'adda Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Allah ya ba mu damana mai albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama daga cikin iyayenmu da malamanmu na addinin musulunci. Mu kuma da lokacinmu ya yi saura, idan lokacinmu ya yi Allah sa mu cika da imani.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.